نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na biyu a cikin karatun wannan sura mai albarka, Suratu Saf, wanda muke gabatarwa wannan masallaci na Hamza ibn Ali da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger. A yau muna daren 20, daren 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 18 kenan ko 18 ga watan uku suka ce a lisahinsu na miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta farkon wannan sura zuwa kan aya ta 6, wanda muka kwana a kanta, kuma muka yi alkawali in muka dawo za mu sake tashi a kanta insha Allahu ta'ala. Allah yana cewa: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il, ka ambata musu yayin da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam yake cewa: ya bani Isra'il, ya ku zuri'a, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub, ya ce: inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, ina mai gaskata abin da ya gabace ni na littafin at-taura wanda aka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, haka ina mai muku albishiri da wani manzo wanda zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, wanda sunan shi shine Ahmad. Allah ya ce: falamma ja'ahum bil bayyinat, lokacin da ya zo musu da hujjoji na Allah da ya aiko shi da su, qalu, sai suka ce: hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne bayyananne. Wannan ayar tana tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzo ne daga cikin manzanni na Allah madaukakin sarki da ya aiko, sannan kuma ya zo ne ya ƙara gaskata littafin Attaura ta hanyar wahayin da aka bashi na Injila, da kuma yin albishiri ga Annabi alaihi salatu wassalam, manzo wanda shine cikamakon annabawa, Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce: falamma ja'ahum bil bayyinat, lokacin da ya zo musu da hujjoji. Wannan damiri din na falamma ja'ahum bil bayyinat, yayin da ya zo musu da ainihin hujjoji, waye ya zo din? Annabi alaihi salatu wassalam ake nuhi. Shi ne ake nuhin cewa bayan Annabi Isa ya albishiri da shi, bayan ya zo sai su kahirai suka ce sihiri ya zo da shi bayyananne, ko kuwa ana nuhin shi Annabi Isan da kanshi? Wannan maganganu biyu ne a gurin malaman tafsiri. Magana mafi rinjaye shi ne falamma ja'ahum, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo musu bil bayyinati, da hujjoji wanda annabawan da suka gabata sun bayyana cewa zai zo, kamar yadda Annabi Isa ya gai alaihi salatu wassalam. Kuma daman Allah ya alkawali da annabawa cewa lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasul, duk abin da na baku na wani littafi ko na hikima, bayan wannan wani manzo ya zo daga gare ni, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Allah ya riƙo alƙawali ga annabawa cewa duk lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, za su yi imani da shi kuma za su bi shi. Allah ya ce musu: a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Duka suka ce sun tabbatar, sun ɗauki wannan alƙawali. To lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ma mutane da shiriyar da Allah ya aiko shi da ita ta Alƙur'ani, daga ciki akwai ahlul kitab. Lokacin da ya zo musu da Ƙur'ani, qalu, sai suka ce: hadha sihrun mubin, suka ce kai wannan sihiri ne wanda yake bayyananne. Kenan falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi.
Lokacin da abin nan da suka sani ya zo musu, sai suka kafirce mishi. Annabawa sun gaya musu cewa Annabi alaihi salatu wassalam zai zo. A Taura an yi wannan albishiri, a Injila an yi wannan albishiri. Lokacin da annabin da suka sani din, wanda aka siffanta musu a littafansu, ya zo, sai suka kafirce, ba su yarda da shi ba. Wanda Allah ya siffanta su da cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi alaihi salatu wassalam irin yadda suka san 'ya'yansu. Amma lokacin da ya zo da hujjoji, qalu, suka ce hadha sihrun mubin, suka ce kawai sihiri ne wanda yake bayyananne. Sai Allah ya ce wa man azlamu, wane ne yayi zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, kamar mutumin da ya kirkiri ƙarya akan Allah. Wane ne zaluncin shi yayi girma da muni ya kai mutumin da ya kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah madaukakin sarki? Wa huwa yud'a ila al-islam, alhali kuma lokacin da yake kiran ƙaryan nan wa ana kiran shi ne zuwa ga musulunci. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Kaga wannan yana tsoratar da musulmai ko kuma yana tsoratar da mutane game da yi ma Allah ƙarya. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce lalle wanda suke kirkiro ma Allah ƙarya ba za su taɓa rabauta ba. Mata'un qalil, za su ji ɗan daɗin duniya ne kaɗan, amma a lahira suna da azabu wadda take mai raɗaɗi, wato azabar take mai ciwo da raɗaɗi. Sannan yana daga cikin zunubai mafi girma wanda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa ta yi shirka muni. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, yin magana game da Allah madaukakin sarki ba tare da ilimi ba. Yana daga cikin yin magana game da Allah ba da ilimi ba, ka yi ma Allah ƙarya, ka ce Allah ya haramta abu kaza alhali bai haramta ba, ko ya halatta kaza ya zama kun bai halatta ba, ko kuma ka yi ma Allah ƙarya ta ɓangaren ƙirƙiro wata shirka, kamar yadda waɗannan suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne alaihi salatu wassalam. Waɗansu ce a shi ne Allahn da kanshi, waɗansu ce a'a, Allah ya riƙe shi ɗa ne. Kaga wannan duk kiran ƙarya ne suka ƙirƙiro ma Allah. To ba wanda ya zalunci kamar irin wannan, wanda ya ƙirƙiro ƙarya cewa Allah yana da ɗa, ko kuma wanda ya kalli wahayin da annabawa suka zo da shi ya ce sihirun mubin, ya ce kawai wannan sihiri ne. Allah ya ce wa huwa yud'a ila al-islam, alhali kuma shi wannan mutumin ana kiran shi ne zuwa ga musulunci. Me al-islam? Abinda an musulunci shine al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki, ka sallama, ka ba da kanka ga Allah. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Miƙa wuya ga Allah shine musulunci, da kuma jayuwa ga dokokin Allah. Ka ba da wuyanka, ka yi biyayya, abin da aka ce ka yi, ka yi, wanda aka ce ka bari, ka hannu ka bari. Sannan kuma da tauhidi tsantsa, ba shirka. Sannan kuma daga barranta daga ita shirkar da ma'abuta shirka. Wannan shi da musulunci. ‘Yan kahirai daɗi za ka ja ko ta gurguwa fassara da suke ma musulunci, ya ga ce al'islam, su ce al'islam huwa salam, fassara musulunci da aminci. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan bai inganta ba, la lughatan wala shar'an. A shar'ance ba fassarar musulunci shine zaman lahiya ba, kuma a larabce fassarar musulunci ba shi ba ne zaman lahiya. Musulunci fassarar shi shine miƙa wuya ga Allah da jayuwa a gare shi ta hanyar yi mai biyayya da kuma kuɓuta daga shirka da barranta daga shirka da mushrikai din. Wannan shi da musulunci. Shi kuma zaman lahiya akwai tsarin shi a musulunci, amma dai fassarar musulunci ba shi ba ne zaman lahiya, amma tsarin yadda ake zaman lahiya akwai shi a musulunci. In ta kama a yaƙe ka, za a yaƙe ka a musulunci. In ta kama a yi zaman lahiya da kai, za a yi zaman lahiya da kai. Amma fassara musulunci ka cokan cewa kawai shi ne zaman lahiya, ma'ana ko Kirista ya zauna lahiya ya zama musulmi kenan. Inda aka ce musulunci shi ne zaman lahiya, To kenan ya kamata duk wanda ya zauna lahiya, ya kamata a ce ya zama musulmi. Ai ko ba haka ba ne. Da haka masu son birge kahirai, musamman za ka ga irin 'yan boko bokon nan masu son wa'azi da turancin nan su jawo hankalin turawa. Za ka isko mutum ne yana son da'awar musulunci amma jahili ne, bai karanci musulunci ba. Littafai ne yake ɗauka da an fassara daga larabci zuwa turanci, ya ɗan kakkaranta, sai ga ya zo yana fassara musulunci da sunan al-islam shine zaman lahiya. Wannan ba haka ba ne. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da wanda suke azzalumai. Na ana nufin zalunci wanda yake mai girma, wanda yake shine na ridda da kafirci, wato na shirka kenan. Shiryar da Allah ba zai shiryar da su ba ita ce shiriya ta at-tawfiq, wato Allah ba zai sa su dace ba wajen bin gaskiya har su karɓe da su yi aiki da ita. Sai Allah ya ce su waɗannan kahiran yuriduna, suna nuhi ne, liyutfi'u nurallah, suna son su toshe, su shahi, su goge, su kashe hasken Allah, bi afwahihim, da ainihin bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma sai ya cike wannan hasken nashi. A wata ƙira'ar wallahu mutimmun nurihi, Allah mai cike hasken shi ne, walau karihal kafirun, ko da ko kahirai sun kyamata. Ma'anar yuriduna liyutfi'u nurallah, wannan lamun din ma'anarta shine an, kamar yadda ya zo a ayar da ke suratu Tauba, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Manuwar kahiran nan abin da suke so shine su shahe, su kashe hasken Allah madaukakin sarki da bakunansu. Me hasken Allah? Shine wahayin da ya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Shi wahayin da Allah ya saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam na Alqur'ani da kuma sunna haske ne daga Allah madaukakin sarki. Wanda me ma'anar haske? Shi ne wanda in ya zo zai haskaka zukatan mutane, zai haskaka zukatan mutane, sannan zai haskaka rayuwarsu, zai cire su daga duhu na jahilci, duhu na shirka, duhu na sabon Allah, duhu na gargajiya da miyagun ɗabi'u, zuwa ga hasken imani da ainihin shari'a. Shi yasa ma Allah ya kira shi da matsayin mai ruhi. Shi wahayi mai rayarwa ne, wato duk wanda bai rayuwa kan wahayi matacce ne. Shi yasa ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka ne muka yi maka wahayi na wani ruhi daga lamarinmu, wanda kamin saukar shi baka da ilimi game da shari'a, baka da ilimi game da alqur'ani da wahayi. Sai Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Shi yasa Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzo da kuma wannan hasken da muka saukar muku. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah madaukakin sarki da kuma littafi wanda yake bayyananne. Waɗansu malamai suka ce a wannan ayar nur din shine Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan wannan ya nuna cewa shi ma Annabi alaihi salatu wassalam haske ne. Da haka Allah ya aiko haske, ya ba da shi ga haske domin me? Domin a cire mutane daga cikin duhu na kafirci da zalunci zuwa ga haske na ainihin imani da tauhidi. Wannan ayar tana nuna maka cewa kahirai ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙar musulunci, tunda duk abin da aka ce manufar wane ita ce kaza, to in kana da manufa da kuɗinka da ƙarhinka da milkinka da wayanka da iliminka, duk kana zuba su ne wajen tabbatar da manufarka. Shi yasa Allah ya gayi cewa suna zuba dukiyarsu don su ɓatar da mutane. Fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabuna. Za su ciyar da dukiyar, su kashe ta miliyoyi, ɗaruruwa ko biliyoyi ma, kuma daga baya za a ci galaba a kansu. Da haka in ka kalla ko yanzu a rayuwar da muke, ka dubi yadda kahirai ke kashe kuɗi wajen ƙoƙarin sa musulmai su yi ridda da ƙoƙarin yaɗa kafirci. Ka zo ka isko a ƙauye ga wata batura daga Amerika ko daga Faransa ko daga Ingila, ta zo cikin baƙin daji ta zauna, ta koma ɗaura zane irin yadda matan ƙauye ke ɗaura.
Ta ɗaura ɗan kwali yadda suke ɗaura, tana musu murmushi, suna ganin ƙyallin haƙorinta, suna jin daɗi. Ashe ba su san manufarta shine ikhrajuhum min al-islam ila al-kufr, fitar da su ne daga musulunci ake so a yi zuwa kafirci. A zo a gina rijiyoyi, wani lokaci a raba hatsi, a raba abinci, a gina famfo ko a yi forage da sauransu, ba don komai ba sai don a sa mutane su yi ridda. To kuma na Allah sai gai cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Daga cikin salon yaƙin nasu da suke so su toshe hasken Allah da shi akwai baki. Daga zaka samu suna zagin musulunci, suna yi musulunci ƙarya, suna yi mai ƙazahi, suna munana suran musulunci a idon mutane da halshensu da alƙalummansu, rubuce-rubuce a kafofin sadarwa, rubuce-rubuce a cikin littattafai, yaɗa bayanai a cikin jaridu da yaɗa bayanai a cikin gidajen talbiji da sauransu. Ana ta yaƙar musulunci, ana so a nuna ma duniya dai musulmai waɗansu mutane ne 'yan ta'adda wanda ba su son zaman lahiya, wanda suka kai rikici a duniya, duk inda suke ba alheri. Haka za a shawwaha, za a lalata suran musulunci, a kushe alƙur'ani, a yi ma annabi alaihi salatu wassalam ƙarya, a yi mai ƙazahi, a juya tarihin shi da duk irin wani abun da ka sani na dubara ko hikama wadda Allah ya ba su, to suna ƙoƙarin yin ta don lalata musulunci. Ana ta yin, amma kuma musuluncin yana nan har yanzu. A buga da sahi, a buga da rana, a yi da dare, a ƙulla makircin bukratan wa ashiya, sahiya da marece, amma kuma har yanzu musuluncin yana nan, kuma har a yi tashin kiyamar kuma yana nan. Kaga wannan ya nuna musulmai cewa addinin ku gaskiya ne. Da inda musulunci ba gaskiya ba ne, yadda aka yi mai cincirundo da taron dangi, da ya kai a ce an murƙushe shi. Amma a yanzu in ka duba, musulman suna da rauni. A ƙarfin siyasa na duniya an yi mu ƙarfi, a sarrafa duniyar an yi mu ƙarfi, amma a haka ɗin kuma mun gallabe su. Za su ƙirƙiro wata manhaja don yaɗa ɓanna, musulmai kuma su yi aiki da ita don yaɗa musulunci. Duk wata hikimar da ka ƙirƙiro da sunan ɓata al'umma, sai musulmai su rikidar da ita ta koma abin da zai amfani al'umma. Sai dai ba a rasa waɗanda shubuha za ta gallabe su, shaidan ba zai rasa ɗan kason shi ba. Amma dai su musulmai ɗin na asali wanda suka tabbata akan musulunci, to suna nan akan imaninsu. Kuma daga cikin abin da zai nuna maka gaskiyar duk wata jama'a da ke da'awa, yawan maƙiya gare ta. In kana so, daga cikin dalilan da ke tabbatar maka cewa Ahlus sunna su ne akan gaskiya, duk wanda ba su ba yaƙar su yake. In ka ta wajen musulunci, tun daga Yahudawa har Nasara masu kiran kansu Kiristoci, har sauran mushrikai daga cikin Majusawa da ma waɗanda ba su da addini da ma yanda ke cewa ba Allah, duk taron dangin kahirai, za ka ga abun harin su Ahlus sunna ne. Sun yi damuwa da Ahlus sunna. Amma wani sufi, wani lokaci za ka gansu ma tare suke taro, su ma ke finansan su cikin waɗansu ababe, kamar yadda akwai shaidu da yawa akan wannan a tarihi da kuma yaƙi inda muke rayuwa a kai. In ka dawo cikin gidan, sai ga duk mutanen da ke jingina kansu ga musulunci da ba Ahlus sunna ba, dukkan su Ahlus sunna suke yaƙa. Dan Shi'a matsalar shi Ahlus sunna ne, ba dan ɗariƙa ko ɗan ƙalaƙato baya da matsala da su. In ka ɗauki ɗan ɗariƙa, matsalar shi Ahlus sunna ne, baya da matsala da ɗan Shi'a, baya da matsala da ɗan ƙalaƙato, ziyartar juna ma suke yi. In ka ɗauki ɗan ƙalaƙato, shi ma matsalar shi Ahlus sunna ne. Za ka ji ma yana yabon 'yan ɗariƙa, yana jinjina wa malamansu. Amma ya zo kiran Ahlus sunna, ce masu iƙirarin sunna, saboda matsalar shi da Ahlus sunna ne, ba da 'yan bid'a ba. To haka in ka ɗauka 'yan Ahmadiyya, haka in ka ɗauka duk sauran 'yan bid'a, 'yan tabligi da sauransu, za ga kowa dai abun harin shi shine Ahlus sunna. Khawarijawa in sun tashi, su ma Ahlus sunna ne. In ga ana danna malami ana yanka, to Ahlus sunna ne. To wannan yana daga cikin abin da ke nuna maka cewa mutanen da duk kaga duk marasa gaskiya a kansu suke, su suke tinkara, wannan na nuna maka cewa su ne akan gaskiya. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gai cewa ai wannan al'ummar ba za a gushe ba, akwai wata jama'a daga cikin wannan al'ummar wanda suke tabbatuwa akan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum.
Wanda ya saba musu ko a aiki ko a aƙida ba zai cutar da su ba. Haka wanda ya ƙi tallafa musu ko ya ƙi ba su gudunmuwa da taimako ko ya ƙi tsaya tare da su ba zai cutar da su ba. Za su dawwama akan wannan hatta ya'tiyahum amrullah, har sai lamarin Allah ya zo wanda ake karɓar rayukan muminai da shi. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah zai cika hasken shi ko da ko kahirai sun ƙi, ba sa so ɗin, addinin zai ci gaba. Kuma wannan ka duba tun a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wani yunkuri ne ba a yi ba. Tun mutane na 'yan kaɗan, mutum biyar, mutum uku, an yi azabtarwar, an amshe dukiyar, an yi kisar, an yi yaƙi, an kore su a garuruwa, an yi taron haɗin kai na kahiran duniya, duka an yi. Amma kuma a haka ɗin da yake abun daga Allah ne, tun Annabi alaihi salatu wassalam yana shi kaɗai, aka zo mutum biyar, mutum 10, mutum 20, abun ya kai ga waɗansu su hijira a zo Habasha, aka dawo, ta kai ga hijira zuwa ga Madina, aka yi duk yaƙunan da aka yi, aka yi Badar, aka yi Ahzab, aka yi duka aka yi. Amma kuma sai da Allah ya isar da saƙon ya kai shi inda yake so ya kai shi. Shi ne da aka zo ranar Arafa a hajjin bankwana, Allah ya ce ma Annabi: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau mun cika muku addininku. Wa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'mata, shine wallahu mutimmu nurihi. Sai Allah ya cika wannan hasken inda yake son musuluncin ya kai, sai ya kai. Shine wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, na yadda muku musulunci ya zamanto muku addini. Allah ya ce walau karihal kafiruna, ko da ko kahirai na tsana ne, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzon shi bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya ɗaukaka wannan addinin akan dukkan wani addinin da ba shi ba, walau karihal mushrikun, ko da ko kahirai sun ƙi haka. Li yuzhirahu, domin ya ɗaukaka addinin kenan. Al-izhar shine bayyanawa, wal i'lan da yaɗawa, wal i'la da ɗaga abu ya zamanto yana sama da komai. To wannan shi ne abin da Allah ya nuhi da aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ne abin da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi domin tabbatar da wannan manuhar. Shi yasa ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Anan malamai suka ce al huda wa dinil haqq ababe biyu ne. Al huda shine al ilmun nafi', ya aiko shi da ilimi mai amfani na wahayi da Qur'ani. Wa dinil haqqi, addini na gaskiya, al'amalu salih kenan, aiki na gari wanda shine zaka bauta ma Allah da shi. Ga ilimin, ga hasken, ga fahimtar addinin, sannan kuma ga addinin da zaka bauta ma Allah din da shi. Ababe biyu da suke tare da juna, al'ilmu wal amalu salih, da ilimi wanda yake mai amfani da kuma aiki wanda yake nagari. Sai ya ce li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun, ko da ko mushrikai sun kyamaci haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin kuna so in nuna muku wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin tunjikum min azabin alim, zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi, azaba mai ciwo? Wannan shine duk abin da duk wani mumini abin da yake nema kenan. Menene za ka yi wanda zai sa ka tsira in ka zo lahira ba za a yi ma azaba ba? Ba wai musulmi kaɗai ba, hatta kahiran da sun yadda akwai kiyama, hatta kahiran da sun yadda akwai aljanna da huta, kamar Yahudu da Ahlul kitabi, babban abin da suke nema a lahira shine me? Annajatu minan nar, tsira daga azaba. To shine sai Allah ya ce masu imani, kuna son in nuna muku kasuwanci wanda idan kun yi wannan kasuwancin za ku tsira daga azabar Allah? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ai duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka sanya shi gidan aljanna, wannan kamar ya rabauta. To da ga kasuwanci in kuna so Allah ya nuna muku wanda zai tseratar da ku daga azabar Allah. Sai Allah ya ce kasuwancin shine tu'minuna billahi. Na farko ku yi imani da Allah. Duk wanda bai je lahira da tauhidi ba, ba zai tsira ba.
Shi ne sharaɗin na farko, ku yi imani da Allah wa rasulihi, kuma ku bi manzon shi alaihi salatu wassalam, ku yi imani da shi. Sannan wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a cikin tafarkin Allah. Jihadi fi sabilillah, wannan kalmar ta fi sabilillah sako biyu take isar ma. Na ɗaya, jihadi na ɗaukaka addinin musulunci, wannan shine fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi fafutuka da yaƙi dan ɗaga kalmar Allah, musulunci ya zamanto shi ne sama, to fa huwa fi sabilillah, shi ne wanda yake fi sabilillah. Sannan fi sabilillah tana isar ma da saƙon al-ikhlas. Za ka yi jihadin ne dan Allah, ba dan kai kai suna ba, ka nuna kai zarumi ne, ka nuna kai ƙwararre ne, ko kai mai dubara ne. Ba za ka yi ba dan ƙungiyarka ko kuma dan ƙabilarka ko ɓangarenka. Wa tujahiduna fi sabilillah, za ka yi jihadin ne saboda Allah. Jihadin kuma bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyi, kuɗaɗen nan da kake makale da su, da su za ka yi jihadin. Wa anfusikum, da kuma karan kanka, ranka gaba ɗaya, gangar jikinka da zatinka, ka bayar da shi ga hanyar Allah. To in ka yi wannan kasuwancin, to shikenan ka ci nasara, za ka tsira a lahira. Da Allah ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi cinikayya, ya kulla kasuwanci da masu imani, ya saye kawunansu, ya saye dukiyoyinsu bisa sharaɗin cewa suna da aljanna. Shi yasa malamai suke cewa in ka kalli wani abu a Qur'ani, shi za ga duk ayoyin da Allah yake cewa ai jihadi da dukiya duka, za ka samu ana gabatar da jihadi da dukiya akan jihadi da rai, in banda ayan nan ta suratul Tawbati kawai. Can sai aka ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Aka gabatar da anfus akan al'amwal. Amma ɗabi'a ta Qur'ani, usulubi da salon Qur'ani, ana gabatar da dukiya ne akan kuɗi, ana gabatar da dukiya ne kai akan jihadi na rai. Saboda me? Shi jihadin na rai mabniyun ala jihadil amwal. In aka yi ta za a je a yi jihadi na rai ɗin da za ka bayar, ai ba za ka yi ta sai kana da tanadi, sai kana da abun hawa, sai akwai makamai, sai akwai guzuri. Kaga da abun hawa da makamai da guzuri, wannan duk da me ake yin shi? Da dukiya. Da haka sai zamanto dukiyar ita ce jihadin na farko. In an same ta an zuba ta, to lokacin wancan jihadin zai biyo baya. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, inda kuna da ilimi. Duk mai ilimi da fahimta ya san cewa abin da alheri gare shi shine ya aikata abin da zai tseratar da shi daga azabar Allah gobe lahira. To tunda ko haka ne, kenan ya kamata kai imani da Allah, ya wajaba ma, kuma kai imani da manzo alaihi salatu wassalam, sannan kai jihadi da dukiyarka da kuma kanka. To kuma ko da babin jihadin da ba jihadi na ɗaukar makami a yaƙi kahirai ba, za ka iya jihadi da kanka da dukiyarka. Musulmi duka a tsarin musulunci jakada ne na musulunci. Tallata musulunci da yaɗa shi da tallafa mai da sanya shi a zukatan mutane da nuna da tallata shi ga al'umma da san shi, ba aiki ne na malamai su kare ba. In kana so ka fahimci wannan, karanta tarihin sahabbai. Za ga duk wanda ya zo ya yi imani, saƙon da ya samu a cikin musuluncin na ilimi yana zuwa garinsu zai isar da shi. Amma mu kuma yanzu an bar aikin kawai na malamai ne. Kuma malaman sai aka bar musu da jihadin na ilimi, da jihadin na kai, da jihadin na dukiya, duka aka shibga ma malamai. Kawai shi yake aikin shi guda ɗaya ne, ya yi sallar shi, ya yi azumi, ya sallame, ya tashi, shi ya baka guri. Wannan kun ba haka nan bai, ba haka nan bai. Mun karanta qissar Dimam ibn Tha'laba a cikin karatun Sahihul Bukhari. Labari ne ya aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya aiko shi, yana da'awa, yana kira zuwa ga Allah. Yace shi ba za a bashi labari ba sai ya zo. Ya hawo abun hawan shi, raƙumi, sai da ya shigo har masallaci, ya isko Annabi alaihi salatu wassalam. Ya yi tambaya cewa yayi Muhammadu a cikin ku? Aka ce ga yana. Yace inni sa'iluka Ni zan maka tambayoyi, mushaddidu da alaik, kuma zan tsananta ma, amma kai haƙuri. Ya ce na haɗa ka da Allah, Allah ya aiko ka? Ya ce eh, Allah ya aiko. Ya ce na haɗa ka da girman Allah, Allah ya ce ayi sallah? Ya ce eh. Na haɗa ka da Allah, Allah ya ce ayi zakka? Ya ce eh. Ya ce to shikenan, tunda haka ne, ya ce na yi imani da kai. Ya ce kuma suna na Dimamu ɗan Sa'laba, wa ana rasuluka fi qaumi, kuma ni ne ɗan aikenka yanzu a cikin mutanenmu da ke garinmu. Yana zuwa ya tara mutanen garin ya fara da'awa, kamin ka ce ne duk garin kowa ya musulunta. Da Dimamu ya ɗauki irin wannan tunani na mutanenmu na yanzu cewa da'awa da tallata musulunci da yaɗa ta aikin malamai ne, zai yi wannan? Darasi guda ne ya ɗauka, darasi guda, amma da shi ya je musuluntar da mutane. Da haka da'awa ba ana nufin dole sai ka hau mimbari, sai ka shiga gidan talabijin, sai ka shiga gidan rediyo. Kowa zai yi gwargwadon ikon shi. A shagonka kana iya da'awa, a gurin sana'arka kai wakilin musulunci ne, ka isar da saƙon musulunci a masana'antarka, a gurin aikinka, a gurin sana'arka, a mu'amalarka da mutane, a zamantakewarka da mutane, a makwabtanka, hatta a majalisin da kuke zama, ka ɗauka cewa kai jakadan ambasadar ɗin musulunci ne. A cikin group kake, ka ɗauka cewa kai kana wakiltar musulunci ne. Da haka ya yi ko abin da bai dace ba, za ka yi bayani. In ka ga ga abin da ya dace a sanar da mutane na ilimi da addini, za ka faɗakar da mutane. Wannan shine zama musulmi na gaske. Amma mutum ya zamanto bai son yaɗa musulunci, kawai ka ɗauki iyakacin ƙoƙarin da za ka yi wa musulunci shine ka yi sallah. A wannan aikinka ne kai, amfaninka ne. To amma shi musuluncin mi kai mishi? Shi musuluncin mi kai mishi? Da kuke ganin yanzu ka ɗauka a ƙasashen mu, ga ƙauyuka nan kana gani cike suke da jahilci. Da ka bar birni to ka bar ilimi. Za ka zo ka isko wanda ko arwalla bai, za ka isko wanda ko wankan janaba bai, za ka isko wanda ya shekara 60 bai iya Fatiha ba. Ba ga misalan su nan kuna gani ba a kafofin sadarwa? Sai ga an ɗauki wani yana sallah bai sani ba, kaga yana wata irin sallar da kai ka aza wani sabon addini da ya sauko a rannan da ka gan shi. Za ka je yana Fatiha, ya shekara 60 bai iya Fatiha ba. Iyakacin abin da mutanenmu suke, sai dai su ɗauka su ɗora a Facebook kuma su sa alamar dariya, su sun ɗauke shi abin komedi ne. Wanda wannan ya kamata ya dame ka ne a matsayin musulmi. Ga dattijo mai kalmar shahada, bai san ma'anarta ba, bai iya Fatiha ba, bai iya sallah ba, ya shekara 60. Duk wanda ya shekara 60 yana dab da mutuwa. Abinda shi da kanshi ya san da wuya ya iya maimaita ɗaya daga cikin ukun abin da ya yi. Ya ƙara shekaru 20 kan 60, ya san ba mai sauƙi ba ne. To amma kuma komai bai sani ba game da Allah, kuma ya zo duniyar da dan ya bauta ma Allah, kuma ga yanan cikin jahilci. Waɗansu su ma har kiristoci su je su isko su sa su yi ridda. Duk me ya kawo wannan? Kasantuwar musulunci ba mu cika himmatuwa da shi ba, musamman ya ka ce harkar dala, to ba mai son ya ɗeba kuɗi. Dala wannan, kai ka ce in mutum ya cire kuɗi ya tallafa wa musulunci, kamar ran shi ne yake cirewa yana bayarwa. To ran naka ma sahabbai sun cire nasu sun bayar. Allah aya ya saukar a suratu Ali Imran, ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu gidan aljanna ba sai kun cire dukiyar da kuke so kun bayar. Abu Talha yana jin wannan aya, da yake mutum ne mai gonaki, manomi da sauransu, sai ya ce a duk gonakin shi ko a duk lambunan shi, ba lambun da yake so kamar Bairuha. Lambu ne mai kima da daraja, ruwan da ke cikin shi ma masu daɗi ne. Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam yakan yi tattaki ya zo har a rijiyar lambu don ya sha ruwa. Shi ne zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce dukiyar da na yi so a duniya sama da komai shine wannan gonar ta Bairuha. Ya ce ga ta nan na ba da ta fi sabilillahi, a yada musulunci. Jaishul Usra aka zo za a talla, za a je jihadi. Annabi alaihi salatu wassalam ya kira mutane ce kowa ya bayar da abin da zai bayar. Sai ga Uthman ibn Affan ya kwaso zinare da kyar hannun shi ke iya daga shi, ya zo ya zube gaba Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ga dukiya, je ai jihadi a yada musulunci. Annabi ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Uthman zai yi ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Aljannan nan ba da an ce Allah ba mu aljanna kai ka ce amin ba. Innama huwa jihadun wa amalun, ƙoƙari ne da aiki, imani ne da aiki.
Ayoyi masu ɗimbin yawa a Ƙur'ani, Allah ya yi alƙawalin ko sadaka kake yi, ba wai addini ba, sadaka ma kake ma mutane, in ka bayar zai maida shi. Haka ne ko ba haka ba? To amma akwai wanda ji yake kamar ayan nan ba gaskiya ba ce. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ake rawaitowa daga gare shi yake cewa, ya ce ya karanta akalla sun kai wuri 100 ba ɗai a Ƙur'ani wanda zaka fahimci cewa Allah ya yi alƙawali na in ka ciyar zai maida ma. Yace amma a aya ɗaya kawai ya ji Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaytan ne yake muku barazanar talauci. Yace sai mutane suka gaskata wannan aya ɗaya suka manta da 99 ɗin. Mutum bai son ba da kuɗin shi. Musulmi da za ka gani da gida ɗaya, gida biyu, gida uku, gida biyar, amma wallahi bai da ko daidai akurki na masallaci. Abinda zai yi girman akurki, an sa akurki yayi ko? Bai da abinda zai kai girman akurki na masallaci. Shi ya ɗauka dukiyar shi ba ta Allah ba ce. Abinda ya ga dama zai yi, in ya ga mace da yake so ya aura ɗaya, biyu, uku, hudu, sai ya ce sunna ce. Amma shi gina makarantun da yaɗa musulunci da tallafa ma ilimin musulunci da tura masu da'awa ƙauye su je su karantar, shi ba sunna ba ce. Yaɗa musulunci wa wajibi ne akan musulmai, ba wai zancen sunna ba, wajibi ne akan musulmai. Amma sai ga mutane suna yi baya da baya, baya da baya. Ka duba hatta wanda ba musulmi ba, wanda ba kan gaskiyar yake ba, baya bakin cikin ciyar da dukiya, amma kai da kake musulmi kana bakin ciki. Mai tuya fanke ko kosai zaka ga akwai kuɗin da take warewa duk sati tana kai coci don taimakon addininta. Me yasa kai a albashinka ba ka da wata percentage ɗin da ka ware ma addininka? Ko da 10% ne, ko da 5% ne. Yake kai wannan musulunci na Allah ne, Allah ya ce zai taimaki abun shi. Allah zai taimaki musulunci, amma mala'iku da zai saukowa su yi da'awa, mala'iku da zai saukowa su je kawai su rinka sa mutane a musulunci. Allah yana taimaka ma addinin shi ta hanyar musulmai ne. Ku ne kayan aikin. Da haka idan kuka aje aikin musulunci, sai ya zamanto musuluncin ba zai ci gaba ba. Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamuna. A ɗaya ayar Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladhina yatluna kitaballah, lalle wanda suke karanta littafin Allah, su karanta suna fahimtar abin da yake isarwa na sako, kuma suna aiki da abin da ke ciki, wa aqamus salata, sannan kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka cire dukiyar da muka ba suka ciyar da ita, sirran wa alaniya, suna ciyarwa a ɓoye ba tare da mutane na gani ba, wa alaniya, in ta kama ma sukan yi a bayyane kowa ya gani. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, waɗannan su ne wanda ke kwaɗayin kasuwancin da ba hasara a ciki. Kasuwanci ne wanda ka san ɗan kasuwa a ƙa'idar shi yana gudun hasara ko? To wannan ba hasara a ciki, saboda duk abin da ka bayar fa huwa yukhlifuhu, Allah zai dawo maka da abunka. In ya tashi dawo ma da abunka ma sai ya ƙara ma, sannan kuma ga lada da sakamakon lahira. Da kasuwanci ne da ba hasara a ciki. Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum, in dai kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzo, kun yi jihadi a cikin addinin Allah da dukiyoyinku da kawunanku, to daga cikin amfanin da za ku samu, yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum, sannan zai shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda a ƙarƙashin gidajen bisan aljannar ƙoramai da tabkuna suna gudana. Sannan Allah ya ce wa masakina tayyibatan, zai sanya ku a cikin waɗansu gidaje tayyibatan masu daɗi, fi jannati adnin, a cikin gidan aljanna wanda yake adnin, gida ne na zama. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan ai shine babban rabo. In kana so kaga wanda ya samu babban rabo, to shine wanda ya samu wannan sakamakon. Ya samu gidan aljanna wanda akwai gidajen bisa, ƙoramai na gudana ƙarƙashin shi, da gidaje masu daɗi, wanda kuma zai dawwama a ciki ba ranar da zai hita. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo.
To kun ga nan yanzu ai bayanin sakamakon lahira ne akai, cewa in ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzo alaihi salatu wassalam, ka yi jihadi a hanyar Allah da dukiyarka da kanka, sai aka ce za a baka gidan aljanna da gidaje masu daɗi, aka ce kuma za ka dawwama dan gidan zama ne aljanna ɗin, kuma wannan shine babban rabo. To wannan sakamakon lahira ne. To kuma ababen da akwai guda biyu ne, akwai lahira, akwai duniya. To shi ne sai Allah ya ce wa ukhra, ay wa lakum ukhra fil hayatid dunya, da kuma wata ni'ima ta musamman da za a yi muku tun a nan rayuwar duniya, wadda ku da kanku tuhibbunaha, kuna son ta. Mice ce ukhra din? Sai Allah ya ce nasrun min Allah, wani taimako na musamman da za ku samu daga Allah, wa fathun qarib, da kuma budi wanda yake kusa. Nasrun min Allah shine wannan ayar, kaga ai zamanin annabi da take sauka alaihi salatu wassalam, bayan sahabbai an kwadaitar da su ga sakamakon su na lahira, to kuma ai suna yaƙi da jihadi da kahirai. To shine sai Allah yake cewa wannan garin Makkan da aka kore ku daga ciki, bayan sakamakon da za mu yi muku na lahira, ai kuna son ku karɓi garin Makka ko? To za a ba ku wannan buɗe garin Makka, nasrun min Allah. In kun zo gwabza da kahirai cikin jihadi, Allah zai taimaka muku ci nasara. Wa fathun qarib, kuma za ku buɗe garin Makka, wato garin da an kore ku daga ciki, za ku karɓo shi, ku dawo da shi a hannunku. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, kuma kai albishiri ga masu imani. Nasrun min Allah wa fathun qarib. Waɗansu malamai suka ce fathun qarib shine buɗe garin Makka. Waɗansu suka ce a abin da ake nufi da shi fathun qarib, buɗe ƙasar Faris da Rum, saboda a wannan lokacin manya-manyan ƙasashen kafirci wanda su ne puissance mondiale a lokacin shine da Faris da Rum. To shine sai Allah yake ce ma Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai, daga cikin abubuwan da kuke fata, kuke so, kuke ƙauna, wanda za mu ƙara muku akan waɗancan ni'imomin tun a nan duniya, za mu sa ku buɗe waɗannan garuruwa na Faris da Rum. To kaga in mun ce Makka ɗin ne an buɗa ta yi, Annabi alaihi salatu wasalam Allah bai karɓi rayuwar shi ba sai da aka karɓo garin Makka daga hannun kahirai. In muka ce da Faris ɗin ne da Rum ɗin ne, su ma dai sai da aka karɓo su a hannun kahirai. To kuma ka'ida ta malaman tafsiri, idan aka yi ma'aya fassara da ma'ana biyu ko uku ko sama da haka, kuma ya zamanto duk ayar tana iya ɗaukar su, to duka sai a tsumbula su cikin ayar, wato sai a ce dukkan su ayar ta kumshe su. Da haka ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib, duk wani budin da za a yi ma musulmai, fathu Makka ne, a'a fathu ne na Rum, fathu ne na Faris, duk sun shiga cikin wa fathun qarib. Nasrun min Allah kuma duk wani jihadin da za a je Allah ya ba da nasara a ciki, to ya shiga cikin nasrun min Allah kenan. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ku yi albishiri ga masu imani. Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ke nuna maka mustahabbancin ɗauko labaru masu faranta ma musulmai rai, ka isar da saƙonsu gare su. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bashiru wa la tunaffiru, ku yi albishiri kar ku tarwatsa mutane. To mu ko mutanen mu a yau, mutum ya ba da labarin mugun abu in ji ba'ari sun son ba da wani abu ya faru mara kyau, sai ga shi kenan ya tsiru da biha farahan, za ga suna tashi suna yadawa. In ga shiga a kafofin sadarwa da labaru na gaskiya da na ƙarya da masu daɗi da marar daɗi, duk za ka haɗu da su. Za a zo a yi accident, maimakon mutum ya ba da agajin gaugawa, sai ga ya hiddo waya yana filme, a yanzu da muke muna a gari kaza, daidai guri kaza, mota ka, to a yanzu dai ba mutum biyar sun bakunci lahira, to ga waɗansu kuma sun shikkata. Me amfanin wannan? Wani lokaci ma ka ga mutumin yana cikin yanayin da bai kamata a ɗauki hoton shi ba. Mutum ne ba mamaki yana cikin jini kaca-kaca, ba mamaki ba wani har tsiraicin shi ya bayyana, wanda da mahaifinka ne ya samu kanshi a wannan halin ba za ka ɗauki hoton shi ba. Da haka musulmi ka zamanto mai albishiri da alkhairi, a ba mai yaɗa sharri ba, ka zan mabuɗin alheri ba mabuɗi na sharri ba. Shi yasa babuka da yawa za ga ana shar'anta albishiri. Kamar misali, an yi ma mutum aihuwa, yi mishi albishiri. Mutum ne ya ci nasara a cikin wani kasuwanci, ya yi mai albishiri, ko kuma wani labari ya zo mai daɗi a gaya mai. Shi yasa Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ka yawa masu imani albishiri. To kun ga wannan fathu din da nasr din da Allah ya gai a cikin suratul Nasr, kuma sai ya ce idza jaa nasrullahi wal fath.
Duk in kaga taimakon nan na Allah da ya muku alƙawalin, wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. In kun ga taimakon nan na Allah ya zo, wal fath, kuga kuma an yi buɗi, kun ci Makka da sauransu, to sai Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. To ka tsarkake Ubangijinka, ka rinka tasbihi, ka rinka roƙon gafara. Da haka sai wannan nuna daga cikin abin da ya kamata ka yi idan Allah ya maka ni'ima, yawaita tasbihi da roƙon gafara. Kar Allah ya maka ni'ima ka cika shahe baki shikenan ka ɗauka shi. A Allah ana mishi godiya in yayi ni'ima. Godiya kuma ana yin ta da halshe, ana yin ta a aikace da kuma ƙudurce ta a zuciya. Gode ma Allah na farko shine ka gamsu, ka yarda a ranka cewa wannan ni'imar ko wannan nasarar da ka samu Allah ne ya baka, ba wai wayonka ba ne ko dubararka ba ne ko kahi mutane azanci ne. A ka yadda a zuciyarka cewa Allah ne ya baka. Wannan mataki na farko na godiya kenan. Sannan na biyu, in kana magana game da wannan ni'imar, a shi ka kana jingina ma Allah ita. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni'imar da Allah ya ma, kar ka zo kana bayanin ta ka ce kai ne ka wahala ka tara kuɗinka. Ka ce Allah ne ma ni'ima ya baka kuɗi. Akwai wanda sun hika wahalar ba su samu kuɗin ba. Da haka samun ba yara ta yi ba ne ga wahalar, yara ta yi ne ga ni'imar Allah da falalar shi. Ko kuma ka yi ma Allah budurci, ka rinka jingina ni'imar da ya ma ga wani gumki ko ga wani aljani ko ga wani shehi ko ga wani malami ko ga wata dubararka ko wayonka. A jika kana godiya ga Allah kuma kana jingina ni'imar ga Allah. Sannan kuma mataki na uku na godiyar shine a aikace kai aiki da wannan ni'imar wajen bautar Allah. In kuɗi ne, ka bauta ma Allah da su. In mulki ne, ka taimaki addinin Allah da shi. In ilimi ne, kai aiki da shi wajen yaɗa addinin Allah. Ba wai Allah ya baka ni'ima ka gode da baki, ka yadda shi ya baka a zuciya, amma kuma kana ɓanna da ita. Yanzu misali, ɗauki wayoyin nan da ke a hannun mutane, ai ni'imomi ne, ka yarda Allah ya baka, kuma in kana magana wataƙila ma za a ji ka gai, to amma kuma sai kana kallon fina-finan batsa, baka gode ma Allah, baka gode ma Allah. In Allah ya baka ni'ima, bai kamata kai mai butulcin saba mai da ita ba. An gane wannan? Allah ya ce wa bashiril mu'minin. Bayan wannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu ansarallahi, ku zamanto masu taimakon Allah. Me ma'anar taimakon Allah? Shi ne taimakon addini shi. Kunu ansarallahi, ku zamanto masu taimako ga Allah. Kama qala Isa ibn Maryama, kama yadda Annabi Isa dan Maryam ya ce, lil hawariyina, ga zababbun mutane daga cikin mabiyan shi, ya ce man ansari ila Allah, daga cikin ku wane ne zai taimaka min zuwa ga yada addinin Allah? Qala al hawariyuna, zababbun mutane daga cikin mutanen Annabi Isa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah. Sai Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, wata jama'a, wani kaso daga cikin bani Isra'ila suka yi imani, wa kafara ta'ifa, wani jama'an ko kuma wata jama'ar su kuma suka kafirta. Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani, ala aduwwihim, akan maƙiyansu, fa asbahu zahirina, masu imanin suka wayi gari su ne masu nasara, su ne masu galaba, su ne suka samu ɗaukaka akan kafirci. Wannan ayar tana nuna cewa taimakon Allah shine taimakon addini, kamar yadda Allah ya gaya a waɗansu surori. Ma'anar wannan shine, kamar yadda muka gayyi a baya, shi addinin Allah, mu ɗan adam musulmai, mu ne Allah yake aiki da mu wajen yada addinin shi, wajen ba shi kariya. Kenan daraja ce gare ka kai ka zamanto cikin mutanen da Allah ya yi aiki da su wajen yada addinin shi. Dan ka yada ko baka yada ba, ka taimaka ko baka taimaka ba, to akwai wanda zai aiki da su. Da haka amfaninka ne kai ka shiga cikin wanda suka tura motar musulunci. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In ma kun juya baya, Kuka ƙi taimakon addinin Allah, kuka ƙi tallafa musulunci, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, sai ya canza da waɗansu. Ko kana cikin yi ka ji cewa to ai kai ne gimshikin musulunci yanzu, kai ne ƙashin bayan da'awar, da na janye za ta karye, janye. Kana janyewa sai Allah ya kawo wanda ya hika. Shine ma'anar in kun canza, zai canza waɗansu a madadinku, kuma waɗanda zai kawo ba su zama irinka. Kenan daga ƙarshe wane ne ya ci amfanin yaɗa addinin? Kai ne, saboda kai ne za ka samu ni'imar Allah da rahamar Allah da sakamako mai kyau a lahira. Ko da misali a babin ƙaddarawa, ko da misali a ce Abubakar bai yi musulunci ba, da sai Allah ya kawo wani irin shi. Kun fahimci wannan? Amma yanzu da ya yi musuluncin, ya tallafa ma musuluncin, wa ya ci amfanin? Shi ya ci amfani. Gashi har yau ana kiran sunan shi, ana cewa radiyallahu anhu, ana bayani game da albishiri da sakamakon da Allah ya mai tanadi da shi da sauran ƴan uwan shi daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Ka'idar Allah kuma, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah to shi ma zai taimaka muku. Kaga wannan ai yana baka wani sako a fakaice cewa in ka ga ma gari yayi ma zahi, kana son taimako Allah, to ka je ka taimaki addinin shi. Kana tallafa ma addinin shi kuma sai ya tallafa maka. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. In ga gari yayi ma zahi, to sai ka samu wani gajiyayye talaka, sai ka tallafa mai. Yadda ka tausaya mai, kai ma sai Allah ya tausaya maka. Ɗaya daga cikin ƴan uwa abokai yake ce min, wannan ina maganar abin da ya wuce shekara 15 ko 18 haka, su da iyayen shi ba gari guda suke ba, yana kasuwanci. Ya ce da ya ji ta yi mai tauri, cikin ɗan abin da ya rage sai ya warci wani abu sai ya aika matsohi. Ya ce to da ka ba da sati ɗaya, sati biyu kawai sai ta ganin abubuwa suna ta buɗewa. To kaga ashe wannan dubara ce. In kana son Allah ya taimake ka, to ka taimaki addinin shi, ka taimaki bayan shi. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bayin shi matuƙar bawan na Allah shi ma yana cikin taimakon halittun Allah. Rana duka shi ta yi ma tsauri, kai ma sai ka je likita, ka isko wani gajiyayyen da yana da ordonance ya kasa, ka amsa ka biya, ka je ka jira iko Allah. Wallahi wallahi sai an linka ma abin da ka yi. Wannan shine yadda da Allah. Da haka in ka yarda da Allah, ka san cewa mai bayarwa Allah baya hana mai, in ka ciyar zai maida maka. Shine ma'anar in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah shi ma zai taimake ku. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah zai taimaka ma duk wanda ya taimaka mishi, wato wanda ya taimaka ma addini shi. Shi yasa kuke ganin annabawan Allah da suka yi tsaye wajen taimakon addinin Allah, ko da yaushe ga Allah yana tare da su, yana kawo musu ɗauki. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya kira mutanen shi ya ce wa zai taimaka mini mu taimaka ma addinin Allah? Hawariyun, ya ce alhawariyun su ne al'asfiya'u, zaɓaɓɓu daga cikin mabiya. Sai yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wani annabi yana da zaɓaɓɓun mutanen shi. Yace daga cikin zaɓaɓɓun mutane na akwai Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. To bayan Annabi Isa ya ga wannan, fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, wani kaso na bani Isra'ila suka yi imani, suka bi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka taimaki addini tare da shi. Wa kafara ta'ifa, wani kuma suka kafirta. Al-Imam Ibn Jarir ya rawaito da isnadi sahihi zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa lokacin da Yahudawa binciken su yayi kamari wajen neman kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa sai ya zo cikin ɗaliban shi bayan ya yi wanka har ruwa na ɗiga daga gashin shi. Ya kalli wasu daga cikinsu ya ce muku, ku ɗin nan daga cikinku akwai waɗanda za su yi ridda da ni so 12. Akwai wanda za su yi ridda har so 12. Mutum ya ce, a ce kai mabiya Annabi Isa ne, ya ce a'a, kuma tare da shi ɗin yake. A haka a haka ai ta maimaita har so 12. Ya ce ko daga cikinku akwai wanda yake son Allah ya ɗauke kamannina, Allah ya ɗauki kamannina ya jefa a kan shi, a kashe shi maimakona, sai ya zamanto in aka taso lahira za mu zauna masauki ɗaya da shi. Sai kowa ya shiru, aka yi tsit, ba a son mutuwa ko? Kawai sai wani matashi ya miƙe ya ce shi ya ɗauka.
Sai ce la, a samu nan da ba kai ba. Ya ce jama'a, daga cikinku akwai wanda zai yarda Allah ya ɗauki kamanni na ya jefa mai, in ya mutu a gobe lahira za mu zamantowa a guri guda da shi cikin masaukin aljanna? Kowa ya ƙi magana, hawar matashin ne ya ƙara tashi har sai so uku. Ya ce to tun da ba wanda zai yi sai kai, ya ce to shi kenan. To shi ne bayan wannan Yahudawa suka kutsa inda suke tsammani su samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka samu wannan matashi, suka kama shi, suka kashe shi. Shi yasa Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kamannin wancan matashin ne aka ɗauka aka jewa ma, aka ɗauka kamannin Annabi Isa ne aka ɗauka aka samu wannan matashin. Da aka suka kama, Yahuda suka kama suka kashe, da suka ce sun kashe Annabi Isa. Duk da su da kansu bayan kisan ba su da yaƙini, wa ma qataluhu yaqina, su da kansu ba su da yaƙini akai. To bayan wannan ne sai mutane suka kasu gida uku. Waɗansu suka ce Allah ne ya sauko da kanshi, kuma daga baya ya tashi ya koma sama. Su ne da ke ce Annabi Isa Allah ne da kanshi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba Allah ba ne, ɗan shi ne ya aiko. Su ne masu ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai musulmai daga cikin mabiya Annabi Isa na gaskiya masu cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, Allah bai riƙe shi ɗa ba, amma dai bawan Allah ne, manzo ne daga cikin manzannin da Allah ya yi. To waccan jama'a guda biyu, da wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, da wanda suka ce ɗan Allah ne, sai suka haɗa kai wajen yaƙar wannan jama'ar wadda ke kan musulunci. Ba gushe ba ana ta yaƙar su ana kisa, ana yaƙar su ana kisa, har sai da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ɗan su malamai kamar su Abdullahi bin Abbas suka ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, shine Allah ya ƙarfafa waɗannan musulman na Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda ake bibiyar su ana kashewa, Allah ya ƙarfafa su da aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Shine fa asbahu zahirina, sai aka wayi gari yanzu ne suka zamanto masu galaba. Wannan shine ƙarshen wannan surar insha Allah ta'ala, kuma a nan ya kamata mu kwana. Kuma ina sa ran wannan shine darasi na ƙarshe insha Allah ta'ala a cikin wannan wata na Ramadan, sai Allah ya kai mu bayan sallah. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.